Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa qad qala nabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Hakika annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce wani kulli da'in dawa'u, dukkanin wata cuta tana da magani. Dan haka babu sharaɗi ba ne da zai saka kamu da ciwo ba za ka nemi magani ba. A wannan dalili ne wannan cibiya ta mu mai tarin albarka mai suna Inganci Herbal Medicine ta yi nazari don binciko magungunan da za su magance cututtukan da suke damu kamar haka. Ina masu fama da ciwon HIV? Wannan cibiya tamu ta tanadi maganin ciwon da ike damu, za ku warke da izinin Allah a tsawon sati 6. Wannan cibiya mai albarka ta tanadar muku maganin istimna'i, wato shine wanda zai wasa da al'aurarsa don biya wa kansa buƙata. Wannan cibiya mai albarka ta tanadar muku magungunan waɗannan cututtukan da muka lissafa da ma irin waɗanda ba mu lissafa ba. Su garzo zuwa wannan cibiya tamu mai suna Inganci Herbal Medicine. In Allah ya yarda, cikin yarda Allah za ku samu magungunan da za su warke cututtukan ku da suke damun ku.
Salamu alaikum al'ummar duniya. Sunana Abubakar Muhammad Sani, shugaban bayar da magani a cibiyar Inganci Herbal Medicine. Ina masu fama da matsalar ciwon sikila? Cikin garin Kano za ku same mu a sabuwar Gandu Kademi Plaza, saman Bene, shago mai namba 5. A cikin garin Nijar za ku same mu birnin Yamai, ofishinmu yana nan kamar yadda kuke ganin lambobinmu insha Allahu kamar haka.
Mata masu matsalar sanyi, ciwon mara, ko kuma rikicewar al'ada, ko matsalar rashin aihuwa, ku zo cibiyarmu Inganci Herbal Medicine.
Na masu fama da ɓangaren sihiri ko sammu ko baƙin iska wanda ya hana mata aure, kamar yadda kuke ganin wannan namba, ku tuntuɓe mu, za mu iya warware muku cikin sauƙi in Allah ya yarda. Mun gode.
Al'ummar duniya, ku kasance da mu a Inganci Herbal Medicine. Mun gode.
Hijabi. Kaddara Allah ke yi, ba wani bawa ba. Lokaci guda rayuwa za ta sauya, ba mai hanawa. Allah shi ke azurta bawa, ba wani ba. Allah shi ke talauta bawa, ba wani ba. Haƙuri shi ke sawa mutum rabo, ba wai ba. Rabonka ya tsaga, ba mai hana ka. Hijab.
Daga gidan Hajiya ki. To bari ni ma na je na gaishe ta.
To shikenan, sai ka dawo.
Mai babban suna. Mai babban suna kenan. Aisha mai babban suna. Ai na je gidan Hajiya. Sai na ga gidan a kulle. Sai na tambaya, sai aka ce ba ta nan. Mai babban suna, wai me yake damunki?
Babu abin da ke damun ki? Ba ki amsa mini ba.
Ni ba komai.
To mu tafi gida ba suna.
Shi kenan.
Yaye hijabi shi ke sanya ka gane rayuwa. Kana cikin duhu tabbas ba kai ba zuwa can ganuwa. Karka sa ranka a inda ba za ka ga daidai ba. Komai za ka yi ka dangana wa Allah ka ga daidai.
To abin da ya sa na ce ki zo, saboda ina so in ja hankalinki. Ki ji da kyau. Idan Allah ya yi ka a nan, to mutanen da za ku zauna a nan suke. Sai ka ɗabi'antu da halinsu da ɗabi'unsu, ka yi haƙuri sannan zaman zai yiwu. In a can aka yi ka, haka za ka zama. Abin da nake nufi shine, wanda Allah ya haɗa ki da shi a matsayin mijinki, sai kin yi haƙuri. Haƙuri ta kowace kwana. Shi a karan kansa ki yi haƙuri da shi. Shi a karan kansa ki yi haƙuri da waɗansu ɗabi'u da halayya irin nasa. Sannan ki yi haƙuri na zaman gidan. Haka Allah ya ƙaddara miki ki zauna ki kuma kasance matar aure. Kuma ba inda mutum zai yi haƙuri a waye gari bai ci riba ba, babu shi. Kuma ba inda za a zo a ce kai, ai wane haƙurinsa ne ya ƙare ko bai ci riba ba, ya haƙura amma bai samu nasara ba. A'a. Ai in dai ka yi haƙuri, to in Allah da Allah ba zai tozartar da kai ba. Allah ma ya furta yana son masu haƙuri. Sai ki yi koyi da mai sunanki, Nana Aisha. Irin haƙurinta da juriyarta da kau da kai da irin abubuwan da suke faruwa, da kare mutuncin gidansu, da kare mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kina kallo butulu suka zo suka jefe ta da waɗansu magana. Munafukan cikin musulmi suka yaɗa maganar nan. Haka kawai suka jefe ta, amma ta jure, ta jure, ta jure, ta jure. Har sai da ta kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama in ya je gidansu, tun yana duba ta ya jikinta, ya jikinta. Har sai da ya zanto in ya zo suka gaisa da mutan gidan, ce to ya ‘yarku ta ji ƙara ji da jiki. Amma ta dinga jurewa, ta ce yadda annabi yake so na nake son sa. Ta ce ya zo gidan da nake bai ganni ba ma ya juya. Allah ya saukar da ayoyi kusan guda 10 ya wanke ta tas. To haƙuri shi ya bata wannan nasarar. Sannan ki zama mai haƙuri irin yadda sahabata suka yi haƙuri. Allah ya ƙara musu yadda. Kamar yadda shi mahaifin nata ya zama. Don annabi da kansa yake cewa ai khairun nasu illa an yakuna nabiya. Sayyidina Abubakar ya fi kowanne mutum, duk kowane ne mutum Allah ya fifita sayyidina Abubakar a kansa. Illa an yakuna nabiyan, sai dai mutum annabi ne. Idan nabuwa ce take tare da kai to shikenan. To sayyidina Abubakar wurin haƙuri da juriya aka san shi. Kuma shi kaɗai aka yi wa laƙabin as-siddiqu, mai yawan gasgata ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Shi kaɗai Allah ya zaɓar masa ya raka shi zuwa sanda zai hijira. Shi Allah ya zaɓa ya raka manzon Allah. Shi Allah ya zaɓa manzon Allah ya ce ka je kai mana sallah. Ka je kai sallah, manzon Allah ba lafiya. Duka haƙuri ya bashi dama. Baya nan aka aiko manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya tara, ya ce ya tara mutanen Makka, ya ce ni manzon Allah ne a gare ku. Yana zuwa ka ce ka ji abin da abokinka ya faɗa, ya ce na yadda. So ki yi haƙuri. Haƙuri shine cin ribar duniya. Rashin sa faɗuwa ce. Allah ya zama gatanmu. Allah ya zama gatanmu.
Ai ta haƙuri, ai ta juriya. Allah ya miki albarka. Allah ya ta haƙuri. Allah ya albarka. Amin. Amin. Wane mutum?
Wallahi sai ka bani. Wallahi sai ka bani kuɗi. Kai a duk lokacin da muka haɗu baka da kuɗi, baka da kuɗi, to wallahi sai ka ban kuɗi na yau.
Na san kana bi na kuɗi ko ban samu ba. Da na samu da tun na ba kuɗinka. Kuma duk hanyar da zan bi na ba kuɗinka na ba ban samu ba. Ya kake so ne da rayuwata? Ya kake so in saka ina ne? Ban samu kuɗinka ba. Amma ga ni ga ka. Duk abin da kake so kai mun, kai mun. Kuɗi ne ban samu ba, kuma ban san inda zan samu ba.
Ni kawai yadda za ka yi ka je kai kawai ka kawo min kuɗi na shine kawai.
Allah shi ke azurta ba wani ba. Allah shi ke talauta ba wani ba. Ruwaida, Ruwaida, Ruwaida.
Wai me kake ta faman bi na ne? Sai faman bi na kake yi ko ka aike ni ne?
Kin san da ake magana kuwa?
Waye kai banda banza?
Gara da karama mata.
Dan ubanka ita nake so.
Ko ma ka zauna, marar mutunci. To bari ka jin gaya maka. Gulma da aka bata kashi ta ci. So kake ba barka ka je ka ɗebo mana wanda ba mu san asalin su ba, ba mu san tushen su ba, ka yo mana rore-rore? To ba zai yiwu ba.
Tabbas ma'abota bibiyar shirin fina-finan Hausa musamman a shekarar 2024, tabbas kamfanin M Babson Film Production sun shirya tsab domin kawo muku wani ƙatatan shiri wanda ya zo da ilmantarwa, faɗakarwa, wani lokacin ma har da ban al'ajabi. Shiri ne da ya zo da sabon salo wanda ba ku taɓa ganin irinsa ba. Tabbas wannan shirin ya zo ne da bajintarsa domin ya gwangwaje ku, musamman ku masu bibiyar shirin fina-finan Hausa daga masana'antar Kannywood. Ruwaida!
Wai ke wace irin daƙiƙiya ce ke? Wallahi, tallahi, daga yau idan na ji an ce an ƙara ganin ka tare da Habiba, wallahi sai na sa mata.
Jamilu, me yasa baka da tunani?
Dama ni ma neman ka nake yi wallahi. Kuma zan je in shirya, in sake shiri. Na fasa zuwa inda zan yi. Zan koma zan shirya ma. Na kuma san waye kai, na kuma ganka wallahi. Ƙarya kake, sai inda ƙarfi na ya ƙare wallahi.
Ruwaida! Tabbas idan ka bibiye shirin Ruwaida ya zo da wani irin salo ne wanda aka fafata tsakanin talauci da kuma arziki. Tabbas idan ka kalli wannan shirin ba za ka yi da na sani ba, domin ku ilimin da yake cikinsa kadai ya isa ka bambance tsakanin zare da kuma abawarsa. Ruwaida!
Kina ina ne wai?
Kai da Allah dakata.
An buga kuma an fafata, an yi jumurɗu kuma an yi turka-turka duk dai akan soyayya, domin ita ɓangarenta tana da ciwo kuma tana da tsafi wanda ya iya juriya tabbas kaddararsa yakan dafa dutse ne har ya sha romansa. Ruwaida!
Ina gaya ma cewa nema mata kuma hakan ne zai sa ka zama cikakken mutum, kana dakatar da ni yaushe ma na fara magana kana magana.
In dai na ga muku iya gaskiya ta wuni gaskiya. To.
Mashirin shirin Muhammad Usman Babson, waɗanda suka bada umarni MMCD, darakta mai fasaha na zamani. Sai ku subscribe ku danna mana karawa a YouTube channel mai suna Ruwaida TV. A nan ne kaɗai wannan shirin zai fara zo muku duk ranar Laraba misalin ƙarfe 8:30 na dare.
Yayi mai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ruwaida!